Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka a cikin wannan channel ɗin namu mai albarka na Kayan Hausa TV. To insha Allahu yau kuma a cikin wannan bidiyo ɗin namu, insha Allahu za mu nuna muku wani abu wanda yake da matuƙar muhimmancin gaske. Idan ba ku manta ba, ko kuma idan haka ɗin, idan ba ku manta ba, mun yi bidiyo a baya na yadda za ka sa two step akan channel ɗinka. So amma kuma daga baya wasu sun sassa two step ɗin, amma kuma an samu matsaloli. To shine dalilin da yasa na ce zan yi mana wannan bidiyo don in faɗakar da mu ko in tunasar da mu cewa shi wannan tsarin na two step ga tsarin, ga yanda ya kamata mutum ya zama ya yi amfani da shi. Akwai matsalar da take faruwa, wani zai sa two step ɗin kuma daga baya sai ya zama wannan nambobin da muka yi magana na two step ɗin bai ijiye su ba. Wanda su kamar security ne, wanda kamar wasu nambobi ne, irin kamar ka ce PIN ne na banki misali. Idan kana da ATM ɗinka ka ji za ka ciri kuɗi, sai ya zama ka manta PIN ɗin da za ka danna ka ciri kuɗi, to kaga ya zama kuɗinka ba zai fita ba kenan ko? To kamar haka ne. Shi ma two step idan ka sa shi, akwai waɗannan nambobi da suke bayarwa. Idan ya zama an samu matsala, sai ya zama baka ijiye wannan nambobin ba, ko kuma ya zama a nambobin sun ɓata ko wani abu makamancin haka, to gaskiya zai iya baka matsala. Za ka iya ka sa two step, sai ka je ka sai sabuwar waya za ka ɗora, kana zuwa ka ɗora Gmail ɗinka, ka ɗora password, kawai da ƙarshe a ƙasa sai ka ga sun rubuta ma cewa ai ba zai yiwu ba, sai ka sa wannan nambobi na two step. Kai kuma baka ma san yaya two step ɗin naka yake ba. Dama a wayar da kai amfani da ita na baya, a nan ne ka san yanda za ka yi ka gano gurin. To yanzu ko ka sai da wayar ko ka buga wayar taka rasto ko wani abu makamancin haka. Wani kuma za ku ga cewa wai in ya ɗauki nambobin nashi na two step ɗin, sai kuma ya ƙara ɗorawa a kan Gmail ɗin. Wato sai in yayi kamar screenshot haka, ko kuma ya ɗauko PDF ɗin wannan, sai ya ɗora shi akan, wato sai ya ɗora shi akan Gmail ɗin. So duk lokacin da ya ɗora shi akan Gmail kuma akan iya samun matsala. Da zarar ya sauke Gmail ɗin daga kan wannan waya, to sai ya zama Gmail ɗin ya tafi da wannan nambobin na two step. Don haka abin da mutum ya kamata ya yi shine in ma ya rubuta a takarda ya ijiye, ko kuma wannan PDF ɗin da ya downloading kamar yadda muka nuna, to ya je a masa printing ɗinsa ya ijiye wannan takarda ɗin. Ya samu muhalli wanda yake mai matuƙar muhimmanci gaske, wanda wato yake kula da shi sosai, to ya ijiye wannan nambobi a nan wurin. Idan kuma ba haka ba, idan ka san cewa ma ƙaramar channel ɗinka, wannan shine bayani mafi kyau kenan misali. Idan ka san cewa channel ɗinka ƙaramar channel ce, to ba wajibi ba ne a daidai yanzu sai ka ɗora two step. Abin da a wancan bidiyon ba mu magana kenan ba. Kun san shi ɗora two step a YouTube channel wajibi ne, amma ga wanda ya cika ƙa'idar YouTube. Ko misali yanzu ka cika, ka samu subscribers 1,000, ka samu watch hours 4,000, sannan kuma ba ka da community guideline, ba ka da duk wasu abubuwa irin wanda suke kawo matsala wajen karɓar channel. To abu na huɗu, kun kula sosai a wajen da ake karɓar channel, wajen da ake apply, za ku ga cewa akwai wurare kamar guda huɗu wanda su ne muku bayani yanzu. Daga ciki akwai shi wannan two step ɗin. To idan ka san channel ɗinka cewa ƙarama ce, to za ka iya barin two step, ba sai ka ɗora two step ba. Ka bar shi har sai lokacin da channel ɗinka ta zama babbar channel, ko kuma ta kusan karɓa, ko kuma daga lokacin da za ka tura apply, to kawai kai tsaye sai ka danna two step ka saita shi akan wayar. Na san kuma wannan ba za ka taɓa yadda wannan nambobin su suɓuce maka ba. Da haka insha Allahu ya zama cewa wannan nambobi ka kula da su sosai. Duk lokacin da kai download ɗinsu, to ya zama ka kula da su, ko ka sa su a wata waya ɗin wacce ka san ba za a samu matsala ba. Amma gaskiyar magana, printing ɗin takardar shine abin da ya fi. To da haka ina ba ku shawara, duk wanda cewa ya ga cewa channel ɗinsa ƙarama ce, ba dole ne sai ya sa two step ba. Saboda ana yin sakaci da two step ɗin, kuma yana da matuƙar haɗarin gaske, dan kai akan ka zaka iya rasa channel ɗinka, wanda kuma a wancan bidiyo ɗin ma na yi muku irin wannan bayanin. Amma da Allah ya kamata ya zama an kiyaye.
Saboda akwai wanda suke taimun ƙorafi, suke yawan kira na akan irin wannan matsalar, sun manta, sun manta. To tun farko ma kar ka fara, ka bari idan channel ɗinka ta zama babba, wanda a lokacin tunaninka ma ba zai sa ka ya zama kai sakaci har ya zama ka manta lambobin ko kuma ka manta inda ma ka ajiye su ko wani abu makamancin haka. To dole za ka samar da inda za ka yi saving ɗinsu. Amma abin da nake ba ku shawara, in za ku saving ɗin wannan lambobi, kar ku bar su akan wayar da kuke wato kuke YouTube ɗin da ita. Misali, wayarka guda ɗaya ce, Gmail ɗinka guda ɗaya ne, kuma ka ɗora shi akan wannan wayar. Katsam shikenan, wata ran sai ka sai da wayar kake so ka canja, kaga za a iya samun matsala. To in ma ya zama kana da waya biyu da zaka tura ɗayan ya zama ka ajiye akan wayar. Amma gaskiyar magana, in ba haka ba za a iya samun matsala. Kana da waya ɗaya kuma ya zama misali ma sai kana da waya ɗaya, sai aka yi katari, Allah ya kiyaye, sai wayar ta faɗi, kaga komai ya tafi kenan. Ko bayan faɗuwa kuma dama duka ka yi download ɗin PDF ɗin, PDF ɗin ka ɗora akan wayarka, amma kuma wayar an sace misali, Allah kiyaye, ko an sace ta, ko kuma misali ko wani tsautsayi ya faɗo mata ta fashe, wanda kwata-kwata ya zama ta ƙi gyaruwa, ko wani abu ya taka ta yadda ba za ta tashi ba. To kaga ka yi asara da yawa, ka sha aikin ka aiki, kuma za ka zo ka samu matsala. Don haka shawara ta shine, wanda ya san channel ɗinsa ƙarama ce, in ma ya sa two step, to ya je ya cire shi ya barta. Lokacin da channel ɗinsa ta yi girma, sai dai kuma shi a lokacin da channel ɗinsa ta girma sai ya ɗora. Amma sai dai shi kuma two step ɗin yana da matuƙar nashi muhimmancin shi ma na daban, wanda shi kuma magani ne na masu hacking na account ɗin mutane wanda suke sata. To wannan shi kuma yana maganin irin waɗannan ɓarayin. To insha Allahu rabbi, ina fatan dai kowanne ya san yadda zai ya kare nashi account ɗin daga duk abin da ya kamata. Muna godiya sosai. Idan bidiyon ya burge ka, da Allah ka danna mana alamar liking, ku danna mana alamar liking, ku mana sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. In yau ne farkon zuwan ka, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa don san da kai sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Don nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.